Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Tofa turƙashi dangance da batun buɗe iyakar Benin da Nijar dai al'amari ne babba wanda muke ɗauke da wasu rahotanni da labarai a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraro da kuma kallon abubuwan da muke ɗauke da shi daga bakin wani ɗan gwagwarmaya kamar yadda za ku ji. Al'amarin iyakar Benin dai da Nijar al'amari ne dai da ake ta gunaguni da surutu, musamman ma al'ummar jamhuriyar Nijar, duba ga irin yadda ake shigo da kaya, ake sai da kaya, shige da fice dai yana da sauƙi tsakanin iyakar ta Nijar da Benin. Amma dai bayan zuwan Janar Darme Abdulrahman Tchiani, al'amarin ya cika ya tumbatsa har ta kai ga an rufe wannan iyaka, duba ga wasu dalilai da Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya ayyana, wanda al'umma suke ta Allah Allah suna ta kira ga shugaba akan a buɗe wannan iyaka. Sai dai tuni dama tun ba yanzu ba 'yan gwagwarmaya irin su Muhammad Ataka, Alhaji Bubakar, duk dai daga ƙasar Amurka, idan kuna bibiyar mu a cikin wannan kafa ta mai albarka, sun fito sun yi sharhi na musamman, sun zana dalilai da kuma abubuwan da ake gujewa idan har aka buɗe wannan iyaka to sa iya afkuwa, duba ga irin alaƙa da shugaban ƙasar Benin yake da shi da ƙasar Faransa da kuma wannan ƙungiya ta ECOWAS wacce ta ƙaƙaba wa ƙasar Nijar takunkumi tun bayan juyin mulki. Wannan al'amari dai ya kai inda ya kai. Masu sauraro, ku gyara zama dai ku bi mu domin saurarar saƙon da muke ɗauke da shi a cikin wannan kafa ta mai albarka dangance da batun iyakar Benin ɗin da Nijar. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan zance, a sha kallo lafiya.
Ina 'yan Nijar, ku zo mu tattauna akan batun buɗe iyakar Benin da ƙasar jamhuriyar Nijar. Shin kun san me ke faruwa kuwa dangane da ƙin buɗe wannan iyaka ta Benin da ƙasar jamhuriyar Nijar da shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya ce ba za a yi ba? Shin kun san me ke faruwa kuwa? Ku biyo mu domin jin abin da ke wakana. Sannan a ƙarshen wannan bidiyon muna so mu ji ra'ayinka, muna so mu ji ra'ayinki akan batun buɗe wannan iyaka ta ƙasar Benin da ƙasar jamhuriyar Nijar. Sannan kuma muna so ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin ya je ga al'umma da yawa, musamman ma maƙiyan ƙasar jamhuriyar Nijar, maƙiyan Tchiani, domin su gani ransu ya ɓaci. Haka zalika ku yi like, ku yi subscribe ɗin wannan tasha. To masu saurare, kamar yadda muka ambata maku, batu ne gagarumi akan batun buɗe iyaka tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin. Idan ba za ku manta ba, shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya ce ba za a buɗe wannan iyaka ta ƙasar Benin da ƙasar Nijar ba, ko da za a buɗe ba nan kusa ba. Shin mene dalili? Shugaban ƙasa ya bayyana dalilai akan batun rashin tsaro ya sanya ba za a buɗe wannan boda tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin ba. Haka zalika, kamar yadda kuka sani, bayan korar ƙasar Faransa da aka yi daga ƙasar jamhuriyar Nijar, abubuwa sun faru. Haka zalika, bayan sai da yawo ta saka takunkumi ga Nijar bayan juyin mulki da aka yi, sunan ma abubuwa da yawa sun faru. Shin me Benin ta yi wa ƙasar jamhuriyar Nijar bayan juyin mulki? Idan ba za ku manta ba, Benin rufe iyakarta ta yi da ƙasar jamhuriyar Nijar saboda kaya da ake shigowa ƙasar jamhuriyar Nijar da su ta hanyar Benin ya zamanto cewa Nijar ba ta samun waɗannan kaya. Domin Patrice Talon ya yi haka ne don ƙuntata wa ƙasar jamhuriyar Nijar. Amma cikin ikon Allah, Allah sai ya kawo wa Nijar mafita ta wani gefen. Haka zalika, ba da korar turawan nan na Faransa daga ƙasar jamhuriyar Nijar, yayin da sojojin nan na Faransa aka kore su suka ce za su fice ta iyakar Benin.
Shugaban ƙasa da mahukunta na Nijar suka ce sam ba za ta yiwu ba, sai dai su fice ta iyakan nan ta Chadi domin ita ce amintacciya a wajen ƙasar jamhuriyar Nijar. Suka ce sam a'a, amma bisa tursasawa haka dole suka fice ta Chadi. Ƙarshe da suka fice ta Chadi sai suka zagaye sai suka koma cikin ƙasar Benin. Kuma maganar da ake, kamar yadda shugaban ƙasa ya ambata, suna cikin Benin ɗin, suna cikin wani guri da aka ba su suka zauna. A batun da ake yi, korar da ƙasar jamhuriyar Nijar ta yi wa ƙasar nan ta Faransa ta ji takaici sosai saboda irin arziki da wato Emmanuel Macron yake karɓa yake ɗiba a ƙasar jamhuriyar Nijar. Shi ya sanya ya ƙi fitar da sojojin nasa ya bar su a Benin saboda duk wani abu da za su ƙulla zai masu sauƙin zuwa. Shi ya sanya Patrice Talon bayan abin da ya wakana sai ya dawo ya buɗe bodarsa da ƙasar jamhuriyar Nijar, sai ya roƙi wato ƙasar Nijar da su buɗe iyakarsu a ci gaba da hulɗa yadda aka saba. Nan fa saboda tunani da fikira da Allah ya bawa Cani da mahukunta na CNSP suka ce a'a, ba zai yiwu ba, ba za a buɗe bodan nan tsakaninmu da Benin ba saboda abubuwan da ka iya zuwa ya faru. A wannan lokaci da aka ƙi buɗe wannan boda, 'yan Nijar da dama mun san kun yi kira ga wannan gwamnati kan cewa ya kamata Cani ya buɗe iyakar Benin da ƙasar Nijar domin kayayyaki da suke shigowa suna shigowa ne cikin sauƙi. 'Yan Nijar da dama sun yi batu akan a buɗe wannan boda. Nan ne fa yayin da shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi jawabi kan cewa buɗe iyaka tsakaninmu da Benin babbar illa ce, domin batu ne na rashin tsaro zai iya aukuwa matsawar aka buɗe wannan boda, domin akwai waɗanda suke shiryo makirci ta hanyar Benin ake so a shigo da dukkan wani abu da zai cutar da ƙasar jamhuriyar Nijar. Nan fa daga cikin 'yan ƙasa suka fara gane dalilai da ya sanya Cani ba zai buɗe wannan iyaka ba. Kamar yadda Cani ya faɗa, matsalar tsaro ta fi kowace matsala. Idan ƙasa tana fuskantar matsalar tsaro, to fa matsalar tsaro tana sama da kowace matsala, domin sai da tsaro za ka gabatar da dukkan al'amuranka na yau da kullum. Idan babu tsaro ba za ka fita ka je kai noma cikin salama ba. Idan babu tsaro ba za ka fita kai kasuwancinka ba. Idan babu tsaro ko ziyara ba za ka iya zuwa ba. Idan babu tsaro a cikin gidanka ma ruwa, abinci gagarar ka sha zai ko ka ci. Kaga kenan batun a je a buɗe bodar Benin, irin waɗannan abubuwa na tsaro su zo su ƙara taɓarɓarewa yayin da ake kan shawo kan matsalar tsaron. Kaga kenan an tafi gaba an dawo baya. Kaga maganin kar a yi kar a soma. Shi yasa shugaban ƙasa ya ce ba za a buɗe wannan iyaka ta Benin da Nijar ba, domin za a fake da hanyar shigo da kaya cikin ƙasar jamhuriyar Nijar sai a shigo da kayayyaki na cutarwa da abin da za a cutar da Nijar. To kaga kenan maganin kar a yi kar a soma. Shi yasa Cani ya ce ba za a buɗe wannan boda ba. Sai da Cani ya fito ya wannan jawabi, da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suka fuskanta suka gane cewar tabbas Cani ya fi su gaskiya akan batun wannan buɗe boda. Kamar yadda kuka sani, akwai zagon ƙasa da makirci da wasu ke shirya wa ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma waɗanda ke son wato kawo ƙarshen wannan mulki na CNSP. Shi ya sanya duk wasu abubuwa na makirci suke kullo shi. To don haka sai an yi taka tsantsan wajen lura da komai da komai, me ke zuwa me ke dawowa. Shi ya sanya wannan mulki na CNSP a koda yaushe a ankare yake, a kula yake da dukkan abin da zai samu ƙasar Nijar. Kar ku manta, wannan mulki na CNSP Cani ya ambata cewa sun zo ne domin cetar wannan ƙasa daga cikin ƙangin da take ciki. Kamar yadda kowa ya sani, ƙasar nan ta Nijar Ba don taimakon Ubangiji da taimakon wannan mulki na CNSP ba da suka ceto ƙasar, to da yanzu ba a san me ake ciki a ƙasar jamhuriyar Nijar ba, saboda abubuwa da dama da suke faruwa. Amma ko a iya yanzu 'yan Nijar sun san cewar tabbas ƙasarsu ta fara shaƙar numfashi na 'yanci wanda zai tabbatar da ci gaba a nan da shekaru masu zuwa. Shi ya sanya 'yan ƙasa suka kama wa Janar Darme Abdurrahman Tchiani. A wannan zagaye da shugaban ƙasa yake yi zuwa jihohi, 'yan ƙasa sun fita sun tari shugaban ƙasa, kuma wannan fita da suka yi suka tari shugaba mai adalci Janar Darme Abdurrahman Tchiani, hakan sai ya ƙara fito da kunya a fuskar maƙiyan Tchiani da maƙiyan wannan mulki, domin wasu cewa suke yi Tchiani ko ya fito ba zai iya zagayawa ba, babu wanda zai ɗaga masa hannu. Sai gashi dandazan dubban mutane sun fito suna mai musabaha, suna jinjina masa, suna yi masa addu'o'i, abin dai abin ban sha'awa. To kaga kenan makiyan da ke cewa Tchiani ba zai iya fitowa yayi yawo ba, to gashi ya fito. Kaga ƙarshen tuka cikin tik, ƙarshen maki jin kunya. To 'yan Nijar, me za ku ce a dangane da batun wannan buɗe iyaka tsakanin ƙasar Benin ɗin da ƙasar nan ta Nijar, kamar yadda kuka ji dalilai na rashin tsaro da kuma irin abin da ka iya zuwa ya faru tsakanin ƙasar Nijar ɗin idan har aka buɗe wannan boda ta tsakanin Benin ɗin da Nijar? Domin kowa ya fuskanta cewa Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, yana da alaƙa ta ƙud da ƙud tsakaninsa da Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa. Ya zamanto cewa ɗan amshin shatansa ne, da abin da ke buƙata zai iya masa shi. A yanzu Nijar ita ce babban burin Faransa da ta dawo ta ci gaba da kwasar arzikin nan da take. 'Yan ƙasa, kada a sake a bawa Faransa wata ƙarin dama ta talauta ƙasar Nijar ɗin, domin a wannan karo idan 'yancin nan ba ku tsaya kai da fata ya tabbata ba, to fa ba mu san ranar da 'yanci zai tabbata ba. Da yardar Ubangiji, 'yancin ƙasar Nijar, sabon numfashi na 'yanci da Janar Abdurrahman Tchiani yake ƙoƙarin shaƙa wa 'yan Nijar, da yardar Ubangiji sai ya tabbata. Muna so mu ji ra'ayinku akan wannan batu na buɗe iyakar nan ta Benin da ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar. Shin kun fahimci batutuwan kuwa akan batun rashin tsaron da ka iya zuwa ya faru idan aka buɗe? Me ra'ayinku akan batun a buɗe ko kar a buɗe? Sannan ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin makiya su gani su ji haushi. Makiyan Nijar sai dai kallo, makiyan Tchiani ya fi ku sai dai kallo, domin da Allah ya dogara ba da wani ba. Sai mun ji.
To wannan kenan. Masu sauraro, sharhi ne dai na musamman dangance da iyakar Benin da Nijar, wanda tuni ba tun ba yanzu ba al'umma ke ta kaiwa suna ta komowa akan batun. Wannan batu ne dai tun bayan juyin mulki al'amarin ya kai inda ya kai har ta kai ga an rufe wannan iyaka ta ƙasar Benin da Nijar bisa wasu dalilai kamar yadda wannan bawan Allah ya zayyana. Dalilai ne wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Jandarme Abdulrahman Tchiani ya fito da su fili ya haska wa al'umma domin kar a zo ana kitso da kwarkwata, duba ga irin yadda ƙasar Benin take da alaƙa da ƙasar Faransa. Ala ayi halin dai, shugaban ƙasar Benin ɗin Patrice Talon yana da alaƙa da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, alaƙa ta kusa, domin suna kitsawa suna tufkawa tare guri guda domin shirya makirci ga jamhuriyar Nijar, kamar yadda Jandarme Abdurrahman Tchiani ya sha ayyanawa. To a don haka masu sauraro, bayan sauraron sharhi daga wannan bawan Allah kamar yadda ya zayyana, ma iya cewa wannan bayanai ne dai wanda za su iya gamsar da dukkan wanda yake hankuri da kuma san a buɗe wannan boda. Tuni dai dama tun ba yanzu ba mun kakkawo muku bayanai na magabata 'yan gwagwarmaya irin su Muhammad Ataka, Alhaji Abubakar daga ƙasar Amurka akan wannan batu, sun sha yin sa Ba sau ɗaya ba sau biyu ba cikin filin Afirka Mu Farka, cikin filin Mu Lura Mu Gane, cikin filin Tokaji, duk batutuwa ne aka tattauna su, wanda a yanzu haka dai wannan ɗan gwagwarmaya ya sake dawowa akan batunsu domin sake haskawa al'umma irin matsalar da take ciki a faɗin ƙasar Benin ɗin, domin tabbas akwai makirci da kuma zagon ƙasa da ake nan ana ƙullawa ta wannan iyaka ta Benin. A don haka al'umma sai mu haƙuri mu sake jira, domin dukkan abin da ya farko zai ƙarshe, kuma ci gaba yana zuwa ne yayin da aka yi haƙuri. Tabbas muna fata wannan gwamnati Allah ya ƙara kama mata, ya taimaki wannan tafiya, ya kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Janar Darme Abdulrahman Tchiani, Allah ya ƙara kare shi daga sharrin masu sharri da kuma makircin masu makirci. Kamar yadda dai muka sani, ana nan kullum, tun ba kullum ba, kullum tashi kwana, duk sanda aka wayi gari ana nan ana ƙulla makirci ga wannan shugabanci. To Allah ga kaka su. Masu sauraro, sai mun so sai mun ji daga gare ku. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.